بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da azumi yau. Ubangiji maɗaukakin sarki yana ba mu labari ko kan bayanin abin da ya auku a yaƙin Uhudu da kuma Bir Ma'una da abin da ya biyo bayansu da Hamra al-Asad. Duk wurare ne suna da ƙisoshi game da wannan yaƙi na Uhudu. Ubangiji yana ce waɗanda suka mutu a cikin yaƙin Uhudu ɗin nan sun zama shuhada. Yastabshiruna bi ni'matin min Allah. Suna farin ciki da ladar wato ni'imar da Allah Ubangiji ya ba su, wato mutuwa na shahada wanda sai ya same su a yaƙin Uhudu. Yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin, wato da kuma ƙari akan ladan da aka rubuta musu, kuma an ƙara musu da darajoji iri-iri waɗanda ba za a iya san su ba a duniya. Har ma da Allah Ubangiji ya tambaye su ko suna so a ba su wani abu, sun ba da amsa suka ce suna so a dawo da su duniya a yi yaƙi kuma a kashe su, sannan su koma a kashe su na biyu.
وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
Allah Ubangiji baya tozarta, baya salwantar da ladar muminai. Abin da ya rubuta muminai dai duk a cikin shi akwai ƙari da amfani gare shi duniya da lahira.
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح.
Wallazina stajabu lillahi, waɗanda suka amshi kiran Allah Tabaraka wa ta'ala da istajabu lillahi war rasuli, kuma sun amshi kiran annabi ba'da ma asabahum alqarh, bayan wato mutuwa ko kuma dai wahala ko kuma dai nauyin yaƙi, mace-mace a yaƙi da wahalhalu na yaƙi ta same su a yaƙin Uhudu.
للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم.
Ga waɗanda suka kyautata wato makomansu, suka kyautata halayensu tare da wannan abin da ya same su, waɗanda dai imaninsu bai canza ba, ba su canza imaninsu ba ko kuma yaƙininsu bai canza ba tare da Ubangiji maɗaukakin sarki da nasararsa. Waɗanda dai wato sun kyautata imaninsu kuma sun ƙara tsoron Allah a cikin abin da suka yi, lada mai ɗimbin yawa Allah ya tanadar musu.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Bayan an koma daga yaƙin Uhudu, Abu Sufyana ya kama hanyar zuwa Makka, sai daga baya ya yi tunani da shawara da abokansa akan me ya samu ba mu shiga Madina ba, mu afka ma mutanen Madina, mu kama, mu zo mu dawo da yanzu mun dawo ba mu kama kowa ba, ba mu zo da wasu bayi ba, ba mu zo da wasu mata a cikin yaƙin nan ba, mu yi gara mu koma mu samu irin wannan. Sun yi wannan shawara. Aka zo aka kawo labari wurin Annabi. Annabi ko ya riga ya aika da wasu, Sayyidina Ali tare da wasu rundunoni, ya aika su su je su san su kamar mutum 70, 40 ne ko 70 ne, suka je a kan su bi sawunsu su gaya suka yi. To shi ne dai akwai wani Ma'bad bin Abi Ma'bad, ɗaya daga Al-Khuza'i, yana daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato amininsa ne. Dama akwai yarjejeniya tsakanin Annabi da Khuza'a. Sai ya sadu da Abu Sufyana. Da ya sadu da Abu Sufyana ya ce masa, kai, wato ai mutanen nan sun shirya, Annabi ya shirya muku runduna, yanzu ana bin sawunku. To da ya ji wannan shine ya canza ra'ayi, ya ce to kai jama'a mu koma gida, sai wa'adinmu da su sai shekara mai zuwa, amma wannan shekara dai abin da muka yi ya isa. Shine suka koma. Allah Ubangiji yana ce allazina stajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahum al-qarh lillazina ahsanu minhum wattaqaw ajrun azim allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. To lokacin da Annabi ya dawo daga Uhudu, yana zato su Abu Sufyana sun tafi Makka. Sai wani ya zo, shi kuma mai son Qurayshawa ne, ya ce kai, Abu Sufyana da mutanen shi sun sake ra'ayi, sun ce za su dawo kuma su afka Madina. Aka ya kawo wannan labari ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Qad jama'u fakhshawhum, ku ji tsoron su. Sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sun faɗi wannan kalma. Duk mutumin da wani abu ya same shi wanda yake tayar masa da hankali, in yake hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah Ubangiji zai tare masa wannan abin da ya ji labarinsa ɗin. Haka Allah ya tare, ya canza ra'ayin Abu Sufyana da waɗanda suke tare da shi suka koma. Sayyidina Ali da waɗanda suna tare da shi kuma, bayan shi Ma'bad ya zo ya faɗi wannan magana ga Abu Sufyana, ya gaya musu, su kuma sun dawo gida lafiya, ba abin da ya same su.
وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Sun ce Allah Ubangiji ya ishe mu, kuma shi ne madalla da mataimaki ko majibinci.
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء.
To akan hanya ana komawa daga wato Hamra'ul Asad, sai aka samu wasu fatake na Quraisha suna tafiya. To aka yi yaƙi da su, aka yaƙe su, aka karɓe abin da suke da shi, aka zo da shi Madina, aka rabawa wato muminai. Shine Ubangiji yana ce fanqalabu bi ni'matin min Allah, sun koma da ni'ima daga Allah, wa fadlin, da falala, lam yamsashum su, wato ba abin da ya same su na mummunan abu, babu mummunan abu da ya same su.
واتبعوا رضوان الله.
Kuma suka bi abin da zai kai su ga yardar, sun bi hanyar yardar Allah Tabaraka wa ta'ala.
والله ذو فضل عظيم.
Allah ko yana da falala mai yawa, shine mai falala mai yawa ga bayinsa waɗanda suke binsa.
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه.
Wanda ya zo ya ce muku Qurayshawa ko kuma Abu Sufyana ya canza shawara, ya zo zai zo zai afka Madina, ya kaza kaza, labari ne daga shaidan don ya ƙara tsoro a zukatan mabiyansa a cikin wato munafukai kenan waɗanda suna Madina.
فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Kada ku ji tsoronsu, kar ku ji tsoronsu sam, ku ji tsorona in dai ku muminai ne, to kar ku damu da su, ku yarda da abin da na gaya muku, kar ku yarda da abin da shaidan ya gaya muku.
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر.
Wayannan kabilu Banu Harisa da Salama, Banu Salama, wato su kuma da Abu Sufyana ya koma daga yaƙi, su ma sun girgiza, suna so su koma Abun ya dame su ɗin nan, kada ya ɓata maka rai. Da wala yuhzinka allazina yusari'una fil kufr, waɗanda suna gaggauta ma kansu shiga komawa kafirci, kar su dame ku wannan.
إنهم لن يضروا الله شيئا.
Wayannan ba za su cuci addinin Allah da komai, balle su cuci Allah ko su cuci manzonsa, ba abin da za su iya yi.
يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة.
Allah ya so cewa ba zai ba su rabo a cikin lahira ba, ya hana musu rabo a lahira, shi yasa suna bin ra'ayin shaidan.
ولهم عذاب عظيم.
Tanadar musu azaba mai girma.
إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا.
Mutanen da sun wato sun sayi kafirci da imani, ma'ana dai sun ɗau kafirci maimakon imani ɗin, lan yadurrullah shay'an, ba za su cuci Allah da komai ba. Walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai tsananin gaske gobe a lahira.
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم.
Wala yahsibanna allazina kafaru, kafirai kar su zaci cewa jinkirta da muke musu ɗin nan alheri ne gare su, a'a.
إنما نملي لهم ليزدادوا إثما.
Muna jinkirta musu kuma muna haɗa su da ire-irensu daga muminai su yi jihadi da su saboda mu ƙara musu wato mu ƙara musu laifukansu ko kuma zunubinsu.
ولهم عذاب مهين.
Kuma suna da azaba a wurin Allah mai wulaƙantarwa.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب.
Suna ce me yasa ne ya jihadin nan an fara mana su munafikai, me yasa annabi ya zo da wannan jihadi? To shine Allah yana ce ma kana Allah liyazara almu'minina ala ma antum alayhi. Allah ba zai yiwu ya bar muminai a cikin abin da kun same su a cikin ɗin nan ba, hatta ya wato har sai ya bambanta tsakanin mummuna da mai kyau, wato mumini da kuma munafiki, sai ya bambanta tsakanin su. Jihadi ko shine zai bambanta a tsakanin su.
وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء.
وما كان الله ليطلعكم على الغيب. Allah kuwa baya nuna muku gaibi, baya sanar da ku gaibi, wato ba zai sa ku san gaibi ba. Walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha, yana zaɓen waɗanda zai nuna musu gaibi daga cikin manzanninsa, waɗanda ya so ya yarda da su, kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya san abin da yake yi kuma ya san abin da ubangijinsa yana gaya masa daga umarni na gaibi.
فآمنوا بالله ورسله.
Ku yi imani da Allah da manzanninsa gabaki ɗayansu.
وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Idan kun yi imani kuma kun tsaya, wato idan kun yi imani kun kyautata shi kuma kun ji tsoron Allah, kun bi wato ƙa'idojin taƙawa, to lalle Allah Ubangiji zai tanadar muku lada mai ɗimbin yawa ko kuma mai girma.
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم.
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله. To kada waɗanda Allah ya ba su falalarsa na duniya kar su zaci cewa abin da aka ba su ɗin nan riƙe shi, rashin ciyar da shi fi sabilillah ɗin shine ya fi musu alheri.
بل هو شر لهم.
A'a, sharri ne a gare su, zai kama su kuma ya yi musu hisabi akan wannan abu. Ya bincike su akan dukiyar nan ta yaya suka samu, kuma a ina ne suka salwantar da shi, ta yaya sun riƙe shi suna ba da haƙƙinsa zuwa dai ƙarshe.
سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة.
Za a kewaye su da wuta ko kuma daga azabar abin da suka yi, wato suka yi rowa da shi a duniya, ba su yi kiyarwa dukiyar nan, za a maida ta azaba ta kewaye su.
ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير.
Walillahi mirasu samawati, gadon sammai da ƙasa ga Allah yake, duk abin da yake sammai da ƙasa duk zai koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahu ma ta'maluna khabir, Allah ko yana sane da abin da kuke aikata shi a ɓoye ko a bayyane.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء.
Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya tafi Midras, wato makarantar Yahudawa, sai samu wani ana ce masa ko bin Milhan ne, yana tare da su, yana ta magana, yana ta wa'azi, yana ta abubuwa. To a cikin maganan da ya faɗa ya ce ai Allah abun hannun shi kusan ya ƙare, gumu ne ke neman abu, mu ne muna bashi, tunda yana ce kuma riba, ya ce babu riba, amma shi kanshi yana riba, ya ce ka ba da ɗaya ya baka 10, to wannan ai shi ma riba ne. To haka yana yin magana, sai sayyidina Abubakar ya doke shi. Da sayyidina Abubakar ya doke shi, sai ya tashi, shi ne babban malamin su a lokacin a makarantar dai, wato sai ya tashi ya je gun Annabi, ya ce masa gashi abin da Abubakar ya yi mini. To shine Allah Ubangiji ya saukar da wannan aya.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء.
Hakika Allah ya ji abin da waɗannan suka faɗa, waɗancan da suka ce Allah shi matalauci ne, mu mawadata ne, Allah ko matalauci ne, ba shi da wani abu.
سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
Za mu rubuta abin da suka faɗa ɗin nan, ba abin da za mu bari a ciki. Wa qatlahumul anbiya, kuma zunubi ko kuma laifin da suka kashe, laifin kashe su, kashe annabawa da suka yarda, shi ma duk ana rubuta a kansu, kuma za a gabatar musu.
ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
Sai mu ce musu ku ɗanɗana azabar wuta.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Abin da ya same ku na azaba daga abin da hannayenku suka aikata ne. Allah kuma ba mai zaluntan bayi ba, baya zaluntan bayinsa.
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار.
Alladhina qalu inna Allaha ahida ilaina, su ne Yahudawa waɗanda suka ce Allah ya ɗau mana alkawari cewa Allah numina li rasulin, kar mu yi imani da wani manzo hatta ya tiyana bi qurbanin, sai ya zo mana da mu'jizar abin da ya aka yanka ɗin nan, wato na sadaka, wuta ne za ta sauko daga sama ta ƙone shi, sai in ya yi sadaka, wato abin da aka yi sadaka an sadaukar da shi ɗin aka yanka shi, wuta ta sauka daga sama ta ƙone shi.
قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين.
Kul, ka ce musu haƙiƙa ja'akum rusulun min qabli, akwai manzanni da suka zo muku gabani na, bil bayyinati, da ayoyi bayyanannu da hukunce-hukunce na Ubangiji, wa billazi qultum, da kuma da abin da kuka faɗa ɗin nan, a yi wato a tara ganimu, kuma a tara ganima wuta ta sauka ta ƙone, duk dai an yi muku. Falima qataltum, to me yasa kun kashe su? In kuntum sadiqin, in kun kasance kuna da gaskiya, ai ba ku da gaskiya ne.
فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك.
In sun ƙaryata ka, to ai ba mamaki, akwai manzanni da suka riga ka zuwa sun ƙaryata su suma.
جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
Sun zo da ayoyi bayyanannu da kuma littattafai rubutattu kamar suhuf, sun zo kuma da littafi waɗanda hukunce-hukuncensa a bayyane ba ɓoye ba, kamar Taura da sauransu.
كل نفس ذائقة الموت.
Ba waɗannan shuhada a kurum sun mutu ba, a'a, kowane mutum zai mutu, kowane rai sai ta ɗanɗana mutuwa a ƙarshen lokacin da Allah ya rubuta mata.
وإنما توفون أجوركم يوم القيامة.
Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, amma sai dai Allah Ubangiji zai cika muku ladan ku, zai ba ku ladan ku ranar kiyama, zai bambanta tsakaninku wanda mutuwa ta yi mishi alheri da mutuwa ta fallashe shi, za a bayyana wannan ranar kiyama. A kiyama ne za a bambanta tsakanin waɗanda mutuwa alheri ne gare su da waɗanda mutuwa ba alheri ne gare su ba.
فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز.
Mutumin da an nisantar da shi daga wuta kuma aka sa shi aljanna, to wannan lalle ya yi rabo.
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Rayuwar duniya kuma ba komai ba ne sai dai wato jin daɗi wanda yake zai ruɗe mutum, ba zai kai shi ko ina ba, mai gushewa ne.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Latublawunna fi amwalikum, Allah Ubangiji zai jarraba ku ya kawo muku bala'i cikin dukiyoyinku. Latublawunna fi amwalikum wa anfusikum, da kuma kawunanku. Za a samu mace-mace za su same ku cikin danginku, ‘yan uwanku, ‘ya'yanku, matanku da zuwa ƙarshe. Wala tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum, kuma za ku ji daga waɗanda aka ba su littafi can gabaninku, wa min allazina ashraku, da kuma mushrikai Quraishawa da makamantansu, azan kasira, wato cuta da yawa, maganganu marasa daɗi da yawa za ku ji daga gare su.
وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Wa in tasbiru, idan za ku yi haƙuri, wa tattaku, kuma ku ji tsoron Allah a cikin wannan abin da kuke ji daga gare su, fa inna zalika min azmi al-umur, wannan shine abin da yake yafi kyau.
وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
Wa idh akhadha Allah mithaqa allazina utul kitaba, ka ambaci lokacin da Allah ya karɓi alkawarin waɗanda aka ba su littafi can gabaninku, latubayyinunahu linnasi, za ku bayyana abin da yake cikin littattafan nan ga dukan mutane, wala taktumunahu, kar ku ɓoye wani abu a ciki, kuma kun yarda.
فنبذوه وراء ظهورهم.
Sai suka jefar da littafin Allah da abin da ya kunsa duka a bayansu, wato suka bar maganan nan na Ubangiji da alkawarin nan da suka ɗauka duk suka jefar da shi a baya.
واشتروا به ثمنا قليلا.
Sun saida shi da tamani kalili, wato sun zaɓi duniya da shi akan lahira.
فبئس ما يشترون.
Abin da suka saya ɗin nan in an gwada shi da abin da suka sayar lahira kenan.
لا يحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا.
La tahsibanna allazina yafrahuna bima ataw, kar ka zaki farin cikin nan na waɗanda suke ciyarwa kaɗan daga cikin abin da yana hannunsu ɗin, wa yuhibbuna an yuhmadu, kuma suna ciyarwa saboda a yaba musu, wato waɗanda suna ciyar da dukiyansu, suna salwantar da dukiyansu don a yi musu yabo, ba don fi sabilillahi ba ne ɗin nan.
فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب.
Kar ka zaci waɗannan da suke ciyar da dukiyansu ba domin Allah ba, domin yabon mutane ɗin nan, sun nisanci azaba ko suna nisa da azaba. A'a, ba sa nisa da azaba.
ولهم عذاب أليم.
Akan wannan laifin ba suna da azaba, kuma suna dama suna da azaba mai tsanani.
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
Allah Ubangiji shine mamallakin sammai da ƙasa, shine mahaliccinsu, kuma dukansu waɗannan abin da yake, duk abin da yake cikinsu bayi ne na Allah tabaraka. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah shine mai iko akan dukkan komai.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Lalle a cikin halittan sammai da ƙasa da kuma juye-juye na dare da rana da bambance-bambance na sauran halitta akwai ayoyi abin lura ga mutanen da Allah ya ba su hankali.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم.
Waɗannan masu hankali su ne waɗanda suna ambaton Allah ƙiyaman, suna tsaye suna ambaton Allah, wa qu'udan, suna zaune ma suna ambaton Allah, wa ala junubihim, a kwance ma suna ambaton Allah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, astaghfirullah da dai sauransu. Ba sa gushe har yaushe, har yaushe ma kana jin su suna faɗin waɗannan. Waɗannan masu ambaton Allah cikin waɗannan halaye, wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, kuma suna tunani cikin hikimar da aka halicci sammai da ƙasa, ko kuma hikimar da sammai da ƙasa da Allah ya halicce su sun kunshe ta. To waɗannan suna ce,
ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Ubangijinmu, ba ka halicci waɗannan abubuwa banza ba ne. Waɗannan abubuwa, sammai da ƙasa da abin da ya kasance na juye-juye na darare da ranaku da dai sauran abubuwan da ka halitta a duniyan nan, ba abu ne na banza ba, abu ne da kwai hikima a cikinsa. Subhanaka, ka ɗaukaka, ka tsarkake, faƙina azaban nar, ka kuɓutar da mu daga azabar wuta. Tsarki ya tabbata gare ka, ka kuɓutar da mu daga azabar wuta.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته.
Ya Allah, ya Ubangiji, kai duk wanda ka sa shi wuta to ka tozarta shi, ka kaskantar da shi.
وما للظالمين من أنصار.
Azzaluman kansu waɗanda sun zalunci kansu ciki sun koma kafirci bayan waɗannan ayoyi duka ɗin nan, ba su da mataimaka gobe a lahira ko kuma masu tare musu azaba.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
Ya Ubangijinmu, rabbana innana sami'na munadiyan, mun ji wani mai kira zuwa imani da kai, yunadi lil imani, yana kira zuwa imani, an aminu bi rabbikum, yana ce ku yi imani da Ubangijinku, fa amanna, mun yi imani da kai, mun yi imani da kai Ubangijinmu ne.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Rabbana faghfir lana dhunubana, ka yafe mana zunubanmu, wa kaffir anna sayi'atina, ka kankare mana laifukan da muka aikata, wa tawaffana ma'al abrar, kuma ka karɓi rayukanmu, ka kashe mu cikin bayinka masu biyayya salihai.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة.
Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik, ya Ubangiji, ka ba mu abin da ka yi mana wa'adi da shi a bisa harsunan manzanninka.
ولا تخزنا يوم القيامة.
Kada ka kunyata mu, kada ka kunyata mu, kada ka tozarta mu gobe a lahira.
إنك لا تخلف الميعاد.
Ba ka canza alkawari, ba ka barin alkawari sai ka cika shi.
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى.
Fastajaba lahum rabbuhum, ubangijinsu ya amshi kiransu, ya karɓi addu'arsu, ya ce musu anni la udhi'u amala amilin minkum, ba na tozarta ko kuma ba na wato salwantar da aikin da kowannenku ya yi. Wani duk aikin da kun yi da abokananku suka yi, duk waɗannan ayyuka suna nan na kiyaye su. Ba abin da zan ba min zakari wa unsa, namiji ko mace, duk abin da kuka aikata ana nan an tanadar da shi, yana jiran ku.
بعضكم من بعض.
Sashen ku daga sashe.
فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Fallazina hajaru, sani waɗanda sun yi hijira daga Makka zuwa Madina ko daga wasu wurare daban zuwa Madina. Wa ukhriju min diyarihim, aka fitar su daga gidajensu, sun yi hijira. Wa uzu fi sabili, kuma sun yi musu izaya saboda ni, wato an wulaƙanta su, an wahala su, an karɓi dukiyoyinsu.
وقاتلوا وقتلوا.
Sun yi faɗa da su kafirai, sun yi faɗa da su, an kashe su a cikin wannan faɗa.
لأكفرن عنهم سيئاتهم.
Zan gafarta musu, zan kankare daga gare su laifufukan da suka yi duka, zan kankare musu su.
ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Kuma zan sa su a cikin aljanna, gonaki, wato ƙoramun rahama suna ta gudana ƙarƙashin benayenta ko kuma dai itatuwanta.
ثوابا من عند الله.
Lada ne daga Allah Tabaraka wa Ta'ala, ba a biya komai a kanta.
والله عنده حسن الثواب.
Allah yana nan a wurin Allah, wato lada mafi kyau.
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد.
Kada yawace-yawace ko kuma zirga-zirgan da kafirai suna yi a duniya ta ruɗe ka ko kuma ta tsoratar da kai.
متاع قليل ثم مأواهم جهنم.
Lokaci ne kankani da na zaman su na duniya ne, kuma ƙarshen su zaman su a cikin wutan jahannama ne.
وبئس المهاد.
Da mazauni a cikin wutan jahannama ko kuma shimfiɗa a cikin wutan jahannama.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Amma masu taƙawa, waɗanda suka ji tsoron Ubangijinsu, lahum jannatun, an shirya musu aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramun rahma suna ta gudana ƙarƙashinta. Abun karrama baƙo ne, abun farkon abin da za a gabatarwa baƙo idan ya zo. Kaɗan kaɗan kenan daga cikin abin da Allah ya tanadar musu a lahira.
وما عند الله خير للأبرار.
Inda yana wurin Allah na aljanna, sakamakon da zai yi musu a cikin aljanna ɗin nan shi ya fi alheri ga mabiya masu bin, wato masu bin Allah.
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله.
Akwai daga cikin ma'abota littafi kamar Abdullah bin Salam, laman yuminu billahi, zaka samu wasu suna imani da Allah, wa ma unzila ilaikum, kuma suna imani da abin da aka saukar muku, wa ma unzila ilaihim, da abin da aka saukar musu a cikin littattafansu, khashi'ina lillahi, masu wato kaskantar da kai, kankantar da kai ga Allah Tabaraka wa ta'ala, suna ta khushu'. La yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila, ba sa sai da ayoyin Allah da tamani kankani na duniya.
أولئك لهم أجرهم عند ربهم.
Waɗannan, wato waɗannan sashe, wannan sashe na ma'abota littafi, Allah ya tanadar musu ladan su wurin Ubangijinsu, za su samu.
إن الله سريع الحساب.
Allah shine mai gaggawan hisabi, ba ya gagare shi.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Ya ayyuhal ladzina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi haƙuri, ku jure lokacin da ana yaƙi. Wa sabiru, kuma ku yi haƙuri da cikin faɗa da kafirai. Wa rabitu, kuma ku kula da iyakokin ƙasar ku, ku yi murabata. Wattaqullaha la'allakum tuflihun, kuma ku ji tsoron Allah saboda ku tsira, ku rabauta gobe a lahira.
Allah saka da alheri. Akramakallahu, Allah ya ja kwanan ku. Ana da tambayoyi guda huɗu. Ta farko, mai hukuncin wanda ya shiga dara, ya shiga wa'azi da fuskantarwa ba tare da cikakken ilimi ba, ba tare da cancanta ba wadda ta dace, Ba tare kuma da malamai sun ijaza ba, musamman a wannan lokacin da ake samun hanyoyin sada zumunta, wanda ta wannan hanyoyin akwai sauƙin farautar samari da kuma faɗawar samari hannun waɗanda bai dace ba?
To, bisa gaskiya dai wa'azi wato ba shi yiwuwa sai da ilimi. Mutum ba zai naɗa kanshi ya zama malami shi ko ba malami ba don ya yi wa'azi ko ya wato shiryar da mutane ba tare da ya samu ilimi kuma ya samu cancanci wanda ya zama dole ga mutumin da yana so ya yi wa'azi, kuma ya samu ijaza a gun malamansa waɗanda ya yi karatu a gunsu. Saboda lalle yanzu abin da ake gani abu da yawa, ana gani mutane suna ta fatawa ba asali, ba dalili, ba abun nan, ba hujja, ko kuma su zaɓi littattafan waɗanda sun yi kuskure, sun bar hanya daga cikin malamai waɗanda dai sun saba wa ijma'in malamai. To saboda haka dai dole shi mutumin da zai yi wa'azi lalle ya samu ilimi, ya karanta ilimi kamar dai ƙananan littattafai su Lakhdari, Ashmawi, Izziya da Ibnu Ashir da makamantansu da Risala, aƙalla da wannan, to da Askari da makamantansu, waɗannan kaɗan kenan. Kuma wajen hadisi ya karanta Arba'una Hadis ɗin da kuma Riyadu Salihin da makamantansu, su ma ya zama ya san su. To zai iya ya yi wa'azi idan ya san waɗannan abubuwa. Amma dai an fi so mutum wanda zai yi wa'azi ya yi wa'azi kuma ya tanadar da kanshi da ilimi, yanda idan an tambaye shi game da hukuncin shari'a zai iya ba da hukunci daidai, kuma hukuncin nan ko an gwada ma kowa zai ce eh, daidai ne. Wannan shine abin da ake buƙata. Dole mai wa'azi ya zama lalle yana da sharuɗan nan ya cika su, sharuɗan ilimi da sani.
Ana nema daga gare ku, akarmakullah, cewa a fayyace ko kuma a yi mutane nasiha akan muhimmancin inganta aiki, musamman abin da ya shafi gini da kuma abin da ya shafi ƙarfe, saboda ana saba wa dokokinsu na inganta su, wanda yana jawo hasara mai yawa da kuma rashin rasa rayuka.
Shi dai duk waɗannan abubuwa lalle in dai mutum aka aza masa ko aka nemi wani abu daga gare shi za a saya a gunsa, ko kuma aiki aka yi yarjejeniya da shi zai yi aiki, kamar yana an yi contractor da shi, ya zama contractor. To mutumin nan dole ya kyautata aikin da yake yi. Idan bai kyautata aikin nan ba ko Allah zai kama shi, ko wane ne shi, Allah zai kama shi. Saboda haka in za ka sai da wani abu ga mutane, kar ya zama gushu a ciki, ya zama lalle abun nan ya cancanci abin da za ka karɓa daga hannun mutane cikinsa. In gini ne ma, kar ka yi wani abu don ka samu riba, ka yaudari mutane, ka yi gini wanda yake bai cika sharuɗa ba. Haka kuma in dai kana kawo kaya daga ƙasashen waje, za ka lalle kayan da kake kawo ɗin ya zama daidai da sharaɗin da waɗanda suka nema daga gare ka. In baka yi haka ba, to Allah lalle ba zai barka ba. Saboda haka dole mutum ya zama yana da yaƙini kuma ya kyautata abin da yake sayarwa ko kuma abin da aikin da yake yi. In ma wato kaya ne yana kawo daga waje, ya zama abin nan kaya kowane iri, na mota ne ko na tufafi ne ko na menene dai, ya zama na lalle lalle ya kwatanta gaskiya a ciki.
Tambaya ta uku, ana tambaya wai shin me bambancin giba da namima, sannan kuma me maganin su?
Giba shine ka ambaci ɗan uwanka da abin da yake jikin shi. Mutum ka san shi da wani hali, ka baya nan sai ka ambace shi da wannan hali, shine giba. To amma in ka ambace shi da abin da baya jikin shi kuwa, wannan shine buhtan. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana. In ka ambace shi da abin da yake jikin shi, ka yi mishi giba in shi baya nan. In kuma ka ambace shi da abin da san baya cikin shi, wannan ya zama buhtan, ya zama ƙarya ne an yi masa, wannan kuma ukubarsa ta fi mana giba ɗin nan. Saboda haka lalle giba ba ta da kyau, haramun ne, kuma Allah ya hana ta. A annamimanci kuma shine ka ɗibi magana tsakanin mutane ka yaɗa shi saboda ka haɗa su fitina. Wato shine dai abin nan. Ko maganin wannan, mutum ya san duk abin da ya faɗa ga baki ɗayansa. Na ɗaya, mutane za a faɗa a kansa ma, zai faru a kan shi.
Na biyu kuma Allah Ubangiji gobe a lahira zai kama shi akan waɗannan abubuwa. Ya san dai duk maganan da ka yi, Allah Ubangiji zai tambaye ka a kansa. Saboda haka giba da annamimanci duk maganin su dai ka yi tsoron Allah, ka san abin da kana faɗa ɗin nan akwai mala'iku da suke rubuta, kuma Ubangiji yana gani yana ji duk abin da kana faɗa. Saboda haka ji tsoron Allah, ka girmama shi, kar ka yi giba, kar ka yi annamimanci. Kuma idan mutum yana zaune, to lalle wannan kuma a nan kana iya yi masa nasiha fi sabilillahi. Inda akwai wani abu da baka so tare da shi, sai ka gaya masa fi sabilillahi. Wato ba domin ka tozarta shi ba, don ka ɓata mashi rai ba, a'a, don dai wato ka gyara abin da yake jikin shi, shi ma ya samu lada, kai ma ka samu lada.
Allah ya saka da alheri. Tambaya ta huɗu ta ƙarshe shine, meye hukuncin gaurayuwa ko kuma cakuduwa tsakanin maza da mata ta hanyar hanyoyin sada zumunci na zamani? Shin wannan shi ma daidai yake da kaɗaituwa da mace wanda yake muharrami? Sannan kuma idan ya inganta, meye ƙa'idodi na shari'a da ta yadda ai hakan?
To in dai kana da buƙata tukun ka yi magana da mace akan dai kana tambayanta wani abu, kuma ita ce tana shugabancin wurin ko aikin yana hannunta, wannan kaga ba komai. Amma cuɗanya da mata saboda ka yi amfani da na'urorin nan don ku yi hulɗa, to ba bambanci tsakanin wannan da haɗuwa da jiki duka, duk dai shari'a ta hana abin da aka hana ɗin, ta hana shi. Saboda haka bai kamata mutum ya buɗe wannan ƙofa na yin mu'amala da mata ta hanyar telefon ko kuma hanyar sauran na'urori na zamani, ba daidai ba ne. Amin. Masha Allah. Masha Allah.
Allah shiga wata malam, akwai tambayoyi akan tawassuli sun kai guda uku. To. Da yake an yi bayanin su lokacin da aka karatun hadisi, to yanzu ina ganin akwai tambayoyin sun yawa ne, kuma malam zai mana bayani akan tawassuli hakikaninsa, musamman tawassuli ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To, tawassuli, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha wabtaghu ilaihi alwasila. Wato, alwasila shine duk wani alfarma ko kuma wani aikin alheri da za ka yi saboda, wato, wadda za ka maida shi kamar tsani da zai kai ka ga yardar Allah. To, wato, tawassuli a nan, musulmi sun koyi wannan tawassuli daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa ne, ba su kirkira shi da kansu su suka kawo shi ba. A'a. Asalin wannan tawassuli shine sanin cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama masoyi ne na Allah, mai daraja ne a wurin Allah, annabi ne kuma manzo ne. Wannan siffa na annabci da manzanci da kuma kasancewarsa masoyin Allah, wayannan sifofi ba sa canzawa a nan duniya ko lahira. Shi ne musulmi yakan ce, ya Allah Ubangiji, ka yi min kaza saboda alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To, wannan shi ne tawassuli na shari'a. Wannan tawassuli shar'antacce ne kuma manzon Allah shi ya koya wa al'umma su yi shi. Cikin hadisin nan na wato abun nan Sahal ibn Hunayf, ya ce Usman ibn Hunayf babansa shi ya ruwaito hadisi. Muna zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce a masallaci sai ga wani makafo ya zo wurin Annabi. Ya ce, ya manzon Allah, wannan makanta ta dame ni. Ina so in iske sallah tare da kai, bana samun dama. Ina so in yi ayyuka da dama na alheri, amma ba zan iya ba, saboda haka ina son ka roƙan min Allah ya bani idanuna. Ya ce, kai haƙuri. Ya ce, a'a ya manzon Allah, ina so dai a warkar da ni. Ya ce masa, makanta in ka yi haƙuri babu, wato ba sakamakon su fa sai shiga aljanna. In dai ka haƙura ka yarda da shi, aljanna kurum zaka. Ya ce, duk da haka dai manzon Allah, ka roƙan min Allah ya yafe, wato ya warkar da ni. To shine manzon Allah ya ce masa, shikenan, ka je ka yi alwala, ka shiga masallaci, ka yi raka'a guda biyu, kuma ka yi wannan addu'a, ka ce, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika bi nabiyyika nabiyyir rahma Ya Muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbi fi hajati hadhihi fi amaya, wato fi hajati hadhihi lituqda. Allahumma fashaffi'hu fiyya wa shaffi'ni fi nafsi wa rudda ilayya basari. Wannan hadisi ingantacce ne, har Ibnu Taymiyya kansa. Ibnu Taymiyya wanda yake shine dai tushen wannan rigima na batun tawassuli, shi kansa ya yarda cewa hadisin sahihi ne, ingantacce ne, babu makawa, ba yadda zai yi da shi. To a cikin wannan hadisi ma'anarsa, Allahumma inni as'aluka, manzo Allah ya ce masa kaje ka ce ya Allah ina roƙonka, wa atawajjahu ilayka, kuma ina nufinka ko kuma ina nufoka, bi nabika nabiyir rahma, wato da alfarmar zatin annabinka annabin rahma. Ya Muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbi, ya Muhammadu ni na sa ka gaba, wato na sa ka gaba na, wato za ni wurin Ubangijinka, wato ina fuskantar Ubangijinka, ina roƙon Ubangijinka, na sa ka tsakanina da Ubangijinka wurin roƙonsa. Allahumma wato ka biya bin buƙata na, ita ce makanta ko kaza kaza. Allahumma fashaffi'u fi, Allah ka karɓi cetonsa gare ni, wa shafi'ni fi nafsi, kuma Allah ka karɓi addu'a na wanda na yi wa kaina. Mutumin nan Usman bin Hanif ya ce muna zaune sai gashi ya zo, kamar dama bai yi rashin lafiya ba. To asalin kissa, wani mutum ne a zamanin Sayyidina Usman bin Affan ya sha zuwa ƙofar Sayyidina Usman yana so ya gan shi, yana da wata buƙata, ya kasa ganin shi. Lokacin Sayyidina Usman shine khalifa. Shine ya gamu da Usman bin Hunayf bayan ya gaji, ya ce da Allah ka yi min ƙoƙari mana ka samo mini wani mutum ya haɗa ni da wannan khalifa, wato da Usman. Na sha zuwa kofarsa na kasa ganin shi, saboda haka ina so da Allah ka samo wani wanda ya san shi ya haɗa mu, ko ma za ka yi ƙoƙari ka haɗa mu. Ya ce ni dai ba abin da zai maka, sai dai akwai abin da ya faru a zamanin manzon Allah, na gani da idona, zan gaya maka, in ka je ka yi to insha Allah Allah zai haɗa ka da shi. Sai yake masa muna zaune da manzon Allah wani makafo ya zo, gashi abin da manzon Allah ya gaya masa, yayi alwala, yayi sallah raka'a guda biyu, ya karanta abin da Allah ya sauke masa daga cikin surorin Qur'ani ba bayan Fatiha, ya je kuma ya karanta wannan addu'a. To yayi, muna zaune ba mu tashi ba ko mutumin nan ya zo, makafon nan ya zo da idanunsa garau kamar bai taɓa yin rashin lafiya ba. Saboda haka ka je kai maka alwala, ka yi sallah raka'a biyu ɗin nan, kuma kai wannan addu'a, ka je ƙofar Usman, Allah zai biya bukatanka. To ya ce a can ƙarshen yini suka gamu, sai ya ce masa wallahi Allah ya saka maka da kai masa magana, kaga wallahi da zuwa ƙofa na zo ƙofa sai aka aika aka ce a kira shi zo. Yace wallahi ban yi mishi magana ba, ƙofar zama ban je ba. Yace to ya ke dan? Yace ai addu'an nan da kai shine Allah ya karɓa. Saboda haka wannan abin da ka samu wato yana daga cikin har wa yau da mu'jizoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato kai addu'a kuma Allah ya karɓi ceton Annabi. Wato wannan shine sigan tawassuli. Tawassuli shine mutum ya nemi wani abu a wurin Allah ba a wurin wani ba, amma da albarkacin wani. Wani ɗin kuma sharaɗinsa ya kasance yardajje a wurin Allah, annabi ko manzo ko kuma wato wani siddiƙi ko shahidi ko waliyi. Dole kasance yana da siffa wanda Allah yana son ta. In ya kasance yana da siffan da Allah yana son ta, Allah zai karɓi addu'arsa, wato zai karɓi wannan tawassuli. Wannan tawassuli ko kaɗan ba shirka ba ne. Idan ka ce Allah ka yi min kaza don albarkan wane, ai wane ɗin yana da albarka, wane ɗin ko yana da matsayi a wurin Allah, za ka ce ba shi da matsayi ne? Kar ka ce Allah saboda ka girmama wani ka taɓa girmansa. Ai girman Allah wani nau'i ne daban, ba irin girman da za ka yi wa wani ba. Ga azumi, yanzu azumi girmamawa ne za a yi wa Allah. Shin akwai wani mutum a duniya don ka yi masa azumi ka girmama shi? Me za ka yi masa, me zai yi a cikin azuminka? Saboda haka wato girmamawar Allah daban take da girmamawar mutane. In ka yi wannan abu saboda wani mutum yana da ɗaukaka a wurin Allah, ka yi tawassuli daidai. Wasu suna ce ai za a yi tawassuli da mai rai in yana da rai, amma in ya mutu ba za a yi tawassuli da mamaci ko kuma wanda ya mutu ba. Wannan jahilci ne. Don shi tawassuli in dai ka nemi buƙata a wurin makhluki, wurin mutum ne kam, to mutum ai ko yana da rai ko ya mutu ai duk ɗaya ne. Ai ba a ce mutum ne zai yi maka ba, kace ya Allah ka yi min abu kaza don darajar wane. To wannan abin da gunwa ka nemi wannan abu wurin Allah ka nema, wannan shine tawassuli na shari'a.
Amma ba za ka ce wane ka yi mini ba, wannan in ka faɗa ka zama ya zama shirka. Ba za ka ce wane ka yi min abu kaza ba. Saboda haka sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba abin da ba su yi ba na tawassuli da Annabi, har ma tufafinsa suna tawassuli da ita. Akwai lokacin da Sayyidatuna Asma'u da Sayyidina Abdullah bin Umar suka yi jayayya akan wata matsala, riga wanda aka yi masa ado da alharini, wanda aka kawatar da shi da alharini, za a sa ko ba za a sa ba. Shi Sayyidina Abdullah bin Umar ya ce tunda Allah ya haramta alharini, mutum ba zai sa ba. Ita Asma'u ta ce to ga rigan manzon Allah yana gidanmu har yau muna wanke shi, in wani ya yi rashin lafiya muna bashi ruwa ya sha kuma zai warke. Rigan nan manzon Allah ya sa ta, kuma gashi alharini yana ciki, an gyara, an yi mata ado da shi, ta fitar ta nuna. To kun ga a nan sahaban Annabi har ma suna tawassuli ba wai da zatin Annabi ba ne, a'a, har ma da tufafin jikin shi. Akwai lokacin da Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari ya yi rashin lafiya, ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kansa yana mishi ciwo. Manzo Allah ya kurkura baki da ruwa ya zuba masa cikin ruwa, ya ce ka sha. Ya sha, ya samu ya warke. Wato abubuwa da za mu shiga a cikin su ba iyaka, dukan ku kuna ganin su insha Allah cikin Bukhari ko Muslim, kuna ganin su da yawa wayannan abubuwa na tawassuli. To tawassuli dai da annabawa da manzanni da waliyai da salihai duk shari'a bata hana ba. Hani da ake yi hani ne na mutane na ganin kansu, na ganin damansu. Tawassuli da sunayen Allah, kamar ka rubuta aya ka karanta, ko ka karanta aya, ko kuma rubuta ta kamar laya ka sa ta aljihu ko a wuyanka, ko ka ajiye ta tare da kai, ko kuma ka wanke ta da ruwa ka sha, duk ɗaya ne. Babu abu ɗaya a cikin wa'annan wanda Allah ya haramta. Domin tabarruki da wa'annan abubuwa, in dai abin da aka rubuta da shi halal ne, ɗahiri ne, tsarkakakke ne, ba najasa ba, to halal ne, babu komai, daidai da yake karatu. Wanda yake a'a laya shirka ne, wa shan rubutu shirka ne, to ai karatun ma ya zama shirka. Domin abin da ake yi neman wato albarkar sunan Allah ne. Saboda haka albarkar sunan Allah ba a ce a karatu kurum wajen rubutu babu ita ba, tana nan ko ina da ko ina. Kuma nawa ne mutum ya ɗauki Alkur'ani don tabarruki, a rubuce ne zai sa cikin akwatansa ya yi ya tafi da shi. Wasu kuma su sa ma a cikin aljufunsu Alkur'ani ma gaba ɗaya don tabarruki. Shikenan sai mu ɗauke shi mu jefa kamar yadda ake yi, mu ce ai shirka ne. Wato mutumin da bai san Allah ba, ba yadda za a yi ya san Allah. Amma wanda ya san Allah, ai ya san Allah daban, halittansa kuma daban. Saboda haka wa'annan abubuwa duka suna daga cikin tawassuli wanda yake shari'a bata hana ba. Allah ya sa mu dace.
Amin. Allah ga wata malam, a yi mana ɗan takaitaccen bayani akan Ahlul Baiti, kuma shin ‘ya'yan bafaninsa duk sun shiga ciki ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam da kamar su Sayyidina Abbas da makamantansu?
To Ahlul Baiti sun kasu kashi biyu. Akwai ahlul aba da akwai kuma Ahlul Baiti fi babi zaka. Ahlul aba su ne 'ya'yan Fatima az-Zahra a keɓe, 'ya'yan Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein daga Sayyidina Ali bin Abi Talib daga Fatima Zahra 'yar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wayannan su ne ake ce musu sharifai. Amma Ahlul Baiti gaba ɗaya, kaga a wajen babin zakka, to ai Banu Hashim duk gabaki ɗaya sun shiga cikin alin Annabi. Kuma alayen Annabi, wato Ahlul Baiti, ana ce musu Ahlul Baiti. Kamar al Ali sun shiga, al Aqil bin Abi Talib su ma sun shiga, al Ja'far bin Abi Talib su ma sun shiga, al Hamza bin Abdul Muttalib su ma sun shiga. Har ma Shafi'i yana ce Alul Muttalib shi ma su ma sun shiga. To saboda haka idan aka ce Ahlul Baiti ana nufin Banu Hashim, to ana nufin waɗannan ne wajen zakka, su ne waɗanda zakka ba ta halatta a gare su, wato a lokacin da suna da rabo a cikin baitul mali a ra'ayin wasu malamai. A ra'ayin wasu malamai ko abinda aka hana musu a zamanin manzo Allah har abada hananne ne a gare su. Saboda haka in sharifi ya samu zakka, yakan raba ta a wuraren da ya kamata, wato wuraren da ya kamata a raba ta a cikinsu. Wannan ita ce ka'ida. To saboda haka ‘ya'yan baffaninsa wanda ka faɗa, in kana nufin kamar Al Abbas, su ma sun shiga a ciki, ko da shi ba mu ambace su ba. To Al Abbas da Al abun nan Hamza duk su ne baffanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. ‘Ya'yansu sun shiga a cikin Ahlul Baiti ko kuma ahlul nabi ta wajen wato batun zakka. To amma Ahlul Baiti Wajen aba su ne waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rufe su da barko. Kuma lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira, sai rufe kansa da Ali da Fatima da Hassan da Hussein a cikin barko, ya ce Allahumma ha'ula'i ahli baiti fatahhirhum tathira. To tun lokacin wayannan da 'ya'yansu su ne suka zama Ahlul Baiti na ainihi, wayanda su ne za a ce musu sharifai. Ko da shike annabi yana da 'ya'ya mata kamar su, wato kamar su Zainab da su Ruqayya da sauransu, amma shi annabi fa. To ma'ana dai sai shi annabi yana da ‘ya'ya daban, wato waɗanda su kamar zuri'ar Sayyidina Usman, amma duk da haka ba a sa su cikin sharifai ba, duk da kasancewarsu ‘ya'yan, wato ‘yar annabi ne, kamar Zainabiyun da ake faɗa. To saboda haka wato wannan shine bayani da za mu yi akan wato sharifai. Ko da shike matsalar sharifta abu ne wanda yake yana da wato muhimmanci, musamman ma kasashenmu nan, abun sai an yi hattara sosai. Allah ya kiyashe mu. Bismillah.
Malam, ƙarshe, me hukuncin sadakan kafiri ga musulmi ko kuma ga wani harkar musulunci wanda kafiri zai bayar a shari'ar musulunci?
To a taƙaice, idan kafir ya ba da kyauta ga musulmi, musulmi zai karɓi wannan kyauta kuma ya sadaukar da ita cikin ayyukan addini. Dama idan wato aka fita yaƙi sannan ya kawo kyauta bayar, kaga za a raba wa duk mayaka. In kuma sarki yana zaune tukun ya kawo wannan kyauta ya bashi, to kaga nasa ne na sarki, zai yi amfani da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kansa yana karɓar irin wannan kyauta, babu komai a ciki. Idan kafir ya kawo kyauta za a karɓa, shari'a bata hana ba.
Wajen gina masallaci da sauransu aka kawo taimako.
Kowane iri ana iya karɓa, domin musulmi ya mallaki wannan ya zama nasa ne. Saboda haka babu komai a cikin wannan. Ya kaji shi. Akwai lokacin da Sayyidina Bilal, shine wanda manzo Allah yana aikinsa wurare ya karɓi bashi ya kawo annabi. Wata rana masu bashi sai ya je karɓi bashi a gun wani Bayahude. Wannan Bayahude ya zo wata saura kwanaki kaɗan, sai ya zo ya ce, Bilal, ka karɓi bashi a wurina, ban san inda ka kai bashin nan ba, amma lokaci na yi baka kawo ba, zan kama kan sai da kan mayar da kai bawa kamar yadda kake. To wata yana zuwa, kwanaki suna tafiya, Bilal bai samu komai ba. Har kusan saura dare ɗaya sai Bilal ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya manzon Allah, ina son ka bani izinin fito ƙauyukan nan in je dan yi ƙoƙarin samu wani abu zo biya wa mutumin nan bashinsa. Na tabbata wannan ba Yahude zai yi abin da ya faɗa. To manzon Allah ya ce, to da kyau, ka je, gari ya waye za mu yi maka izini ka tafi. To cikin dare sai da aka zo sallar safe, Bilal yake sai na ga raƙuma wajen fudu suna kwance a kansu, kayayyaki iri-iri. A'a, sai na yi sallah, kafin na yi sallah in tambayi manzo Allah ma abun ya dame ni. Na gama sallar safe na zo manzo Allah nake, to ya lamari na? Sai yake mini, Bilal, ai Allah ya biya albashin, ya biya bashin ka. Wa'annan raƙuma da ka gansa waje da kayan da yake kansu duka sarkin Fadaka, wani shi ma sarkin Bayahude ne, sarkin Fadaka shi ya aiko mini yace kyauta ne ya kawo, saboda haka ka je ka biya bashin ka kuma ka yi sadaka da shi, duk gidaje waɗanda ba su da abu ka kai musu, kar ka bar wani abu ya saura, ka je ka yi sadaka da shi kuma ka biya bashin ka duka. Bilal yace na ɗauka na je gunsa nake masa, to baka isa ka maida ni bawa ba, ga hakkinka. To saboda haka wato yana halatta ana karɓa.
Masha Allah.